Begenka. Assalamu alaika na jamal huda ya annabi, ba ni bargonka. Ka kira ni Madina gunna ka, ni Iliyasu zo da begenka. Ya wanda ya yi wa Allah ibada, ka san duka komansa. Ya barkon bayyanar Rabbana, ta silar ka ake ta bautarsa. Ba san Allah ba sai da ka zo ya annabi mai gidan Isa. Kuma kai ne ma kake baiwa duk halitta, ka kure nisa. Ya fi ƙarfin tu halitta ta gane shi, rabu ne a bayansa. Ba farkon ka bara ƙarshen kaya na gaban dukan girma. Ka san komai koyar ke ya annabi sayyidul umma. Duniya na nan a tafin hagun kama aiki mai mazan fama. Lahira na nan a tafin hannunka na dama, kai muke nema. Ka ɗauke dukkan nauyin su, kai ne da Mamudu sha nema. Ba samun Rabbana sai da kai ya annabi, na kure duba. Ka san ni ba ni son kowa sai kai, mafaka abin duba. Ba na so ko kadan a saba ma da kai, ba zan bi kowa ba. Dan kai ne Rabbana ya iyo ni, ba zan je gun wani na ba. Ba na so ko kadan a ce na barka sanadin dukan tuba. Kai kadai ne wanda Allah ya baiwa bakansa sayyidul kalki. Dubayi na bara ne a gun kama aiki, babu mamaki. Manzanni ko annabawan su gaba ɗaya kai suke ɗoki. Daga su al'ummatan nasu kai ba suke nema suna shauki. Sun zo ƙofar gidanka bara ba suke yi, ka ba su mai tsarki. Ya annabi, kai kake bai wa duk halitta, babu mamaki. Ka bai Allah, ka bai bayin sama aiki sayyidul kalki. Da bana na jin kunyar ka annabi, ka san kai yake ɗauki. Kuma abu da yana ganin girman ka na gaban dukan sarki. Da ka ce ma a yau maka nan bake maka babatin sauƙi. Rabana ya baka dukkan abin da kake so, sannu maulana. Allah ya tattare dukan komansa ya baka gatana. In kana nan sai a ji ka can fa kana aikin makakina. Kai kaɗai ne wanda Allah yake gaida ka farin cikin raina. Ka take du mukamai ma'aikin Allah, sannu maulana. Ya ce du mai fa saba maka a gaya masa rabbu bai sansa. Baya so ko kadan a saba maka, san ka ya fi bautarsa. Mahmudu ubangidan anbiya, ƙarfin Annabi Musa. Dan kai ne du suke yin gadara ya na gaban dukan nisa. Ko rana alkiyama jikinka suke zowa ba sa wasa. Ya mai ƙarfin da Allah yake wa kirari, sannu maulana. Ƙarfin dukan ka in dai kai ba a tashi ma'aikina. Nan take ke macewa a gun ba san ka ba ne masoyina. Ya guje ku tambaya nan garo kana ƙarfin macecina. Ya gaya muku yadda du suka yi ba a ja dai ragatana. Dan kai ne Rabbana yake yafewa, ka share kukanmu. Dan kai ne Rabbana ya yi yo halitta rahamar jinmu. Ka sa Allah yana son mutu ta silar kabarin cikin ranmu. Ka karɓi dukkanin ibadunmu, ka kai su ga sarkinmu. Godiya ko ba ma takaita ba har abada mu dai kana ranmu. A yau dukkan halitta fa annabi ta san ka kure girma. Amma wasu sai suke ja da kai ya annabi sayyidul umma. Wani bai ko China London suna tafiya ba sa tunani ma. Ga kuɗi kuma ga gidaje suna hutawa ba su yin noma. Sun mance ma da annabin Allah wanda ya take duk girma. To duk ku gaya musu azabar Allah kullum tana nema. Duk wanda ya mance da annabin Allah makura ta ne nema. Kun san shi shi kaɗai ne buwayi ma kullum yake nema. Ya sha ma da wuya da dama akan mu sayyidul umma. Akan mu an zubar mai jini a jikin sa sayyidul umma. Ya zo ya samu kowa tsirara amma ya sitirta mu. Da tsaraici bayyana shi ake da zuwan sai zo ya gyara mu. Shan giya kullum ake yi ana buguwa, shine ya seta mu. Da kun san ma maza suna binne mata, shi ya gyara mu. Da zuwan dai annabin Allah ya kira mu ya share kukan mu. Jama'a ta za ku gane wannan shine da yake son mu. Wannan shine yake ba mu. Wannan shine yake kai mu. Wannan shine ramar mu. Wannan shine abincin mu. Wannan shine fagatan mu. Wannan shine fayancin mu. Wannan shine yake ba mu. Annabi gaishe ka muke sarki. Allah ka ba salatin da ba adadi ka yi wa ma'aikina. Na gaban kowa abin san Allah kamar sa babu maulana. Samin